Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu mu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku fasa wato tattauna da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsaren su. Hakanan shirin kan banka da wasu mai batutuwa game da gayyato muku ƙwararru masana daban-daban da suka haɗu da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki a kan da kullum. Yau ba kamar kullum, suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau za mu tattauna akan guguwar sauyin siyasa wadda 2027 take kara tunkarowa, inda shirin ya karɓi bakoncin Comrade Hassan Sardauna, wanda yake mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A Comrade, barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fattah, tare da masu kallonmu da shauran abokan aiki na wannan gidan talabijin ɗin mai kima da mutunci, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, bari mu fara karin kumallo ta shirin da ya kalli wannan dokar zaɓe da da aka yi ta jan kafa a kanta, wadda har ya kai ga sai da aka dumfari majalisa aka yi zanga-zanga, wadda ta kai ga ita majalisar ta zo ta yi zaman gaggawa a jiya ta amince da wannan. Ya za ka ga, ya kalli alfanunsa da kuma rashin alfanunsa?
To idan an yi abu ne don a yi gyara, Malam Abdul Fattah, ya zama bai da alfanu?
Na'am.
Ai dole ne yana da alfanu. Maganar da muke yi a nan wurin shine a rashin alfanu ne kila yasa 'yan Najeriya suka fito suka yi bore, da ma wasu 'yan majalisar da ake tare a majalisar, in ka saurara da kyau. Kusan da hakan ɗaya daga cikin 'yan majalisar, wato Sanata Abaribe, ina jin ko daga jihar Abia ne ko ina ne, ya fito ce idan haka ne to a fito a yi ƙuri'a wadda kowa zai fito ya dangwala ƙuri'a kuma ya faɗi dalilan da yasa zai yi ko ba zai yi ba. To sai aka ƙi. To kaga ai kenan al'umman suna kallon ka. Wato me ake cewa, irin kura ta san gidan mai babban sanda. To saboda haka sai ya zamanto aka yi sauri aka kira taron gaggawa, aka koma majalisa aka zauna aka ce an yadda. To abinda zai baka sha'awa, ni bana cikin waɗanda suka damu da lallai sai an yi wannan tsarin zaɓen, wato da ake cewa electronic transmission. Idan
ba tura sakamakon zaɓe ta yanar gizo
wajen fidda sakamakon zaɓe, ni bai dame ni ba. Ai abin da ake nema shine da ni da kai mu zama masu amana, mutanen ƙwarai, masu gaskiya da riƙon amana, da ganin cewar an yi wa al'umma adalci, da tunanin wata ran Allah zai waye gari ya tambaye mu abin da muka yi a bayan ƙasa sanda muke shugabanni. In ban manta ba, wannan shine aiko.
Na'am.
To idan kai wayannan ka yi riko da su, ai Malam Abdul Fattah, ina tabbatar maka za ka yi abin da ya kamata. Ai ba aljanni ba ne suke abin da ya kamata. Ko ka manta a ƙasar Amerika, idan ban manta ba, an yi takarar shugaban ƙasa, aka yi ƙidaya da shauransu, aka koma aka aje mashinan ƙidaya, aka ce a yi analog, sai da aka yi kusan mako ɗaya ko biyu sannan aka fito da zaɓe.
Lokacin tsakanin ban katse ka, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da shirin zai ɗora. Masu kallon mu, a ɗan gafarce mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Wani masu kallon mu, shirin siyasar ma kenan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Suna na Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda yau za mu muka shirya karɓi bakoncin Hassan Sardauna, wanda ke kwamar ne kuma mai shari'a kan al'amura na yau da kullum. Ranka da barka da shigowa cikin shirin.
Malam Abdul Fata, ina mana fatan alheri tare da masu sauraron mu a daidai wannan lokaci. Assalamu.
To alhamdulillah, menene ra'ayinka kan wannan kudirin zaɓe ko kuma dokar zaɓe da aka jima ana jan kafa akan shi, kuma wadda ya kai ga har ma an dumfari majalisa domin gudanar da zanga-zanga, irin su Peter Obi, Aisha Yusufu yar gwagwarmaya, aka gansu a cikin wannan zanga-zanga domin ganin cewar to idan na To har da su Amaechi su ma.
Hasu Amaechi jiya.
Menene ra'ayinka dangane da wannan dokar zaɓe da ajiya aka tabbatar da shi?
To, na farko dai, waɗanda suka yi zanga-zangan nan, ko su ne ko ba su ba ne, sun yi nasara akan biyan bukatan da suke samu ko suke so a yi. Ban ga dalilin da zai sa misali a ƙasa kamar Najeriya ta ce ba ta bukatan irin zaɓe na zamani ba, wato wurin ganin cewar an sanar da wato harkan zaɓe ta hanyar zamani, wato electronic transmission ba, wanda kuma wannan 'yan ƙananan ƙasashe irin su Botswana, su ina ne, duka suna yi, wadda irin ci gaba su ba su kai irin namu ba. Amma abin da zai daga ma hankali, sai a yi ta tunanin ai Najeriya kaza kaza, wadda kuma idan ka matsa, ina son tabbatar maka da cewar babu garin da zaka je yanzu babu POS. Kome ƙauyancin sai ka ga POS na aiki. To ya aka yi POS na aiki, wannan electronic din ba zai yi aiki ba? Wanda kuma wannan shine abin dubawa. To amma koma menene, mutane sun ce ba da su ba, wai gada
a hurumi.
Saboda haka suka yi tsayin daka da su da wasu jagororinsu, suka ce sai an yi abin da ya kamata. Kuma da ƙarshe dai ita majalisar dattijai ta kira wato zama na gaugawa, kuma aka yi, aka sahale cewar hukumar zaɓe ta ƙasa, wato INEC, tana da dama ta yi zaɓe, ta ce a yi amfani da wannan inda babu harkan wato sadarwa irin network. Idan har ko haka ne, to kaga mutane sun yi nasara, sun tilasta wa ita majalisar dattawa ta ƙasa ta amai ta lashe. Duk da dai wasu daga cikinsu irin su Sanata Abdul Ningi, su Sanata Ali Ndume, su Sanata Abaribe, dukansu irin sun magantu, sun ce irin ba abin da suka yarda da shi ba ne a majalisa shi Sanata Akpabio, wato sanata shugaban majalisar dattawan, ya ayyana ko ya bayyana wa al'umma. Wanda idan haka ya tabbata, kaga kusan karo na biyu kenan a bayyane manya-manyan ayyuka wanda ba su yi kama da shi ba yana aiwatar da su, wadda suna karo da ra'ayi da kuma abin da ƙasa da al'umma take so. Misali na baya shine irin harkan haraji na ƙasa. Idan baka manta ba, an ce an yi cushe, an yi shigo da shi ta baya. Wannan ya daga sa aka daga jijiyoyin wuya wadda ba da iyaka, kai kanka ka gani. To kuma yanzu sai gashi an zo da wannan, amma wannan ya fi kowanne barazana, saboda wasu ma da katihun kwana suka tafi wurin wannan zanga-zanga. Ban san ko kaga haka ko baka gani ba.
Na gani, na
To kaga irin abin da Bahaushe yake cewa shigan sojan badakare sai ranar da gara ta cinye kala fati. To ban san ko kai ka san kala fatin ba.
Na ban sani.
To kala fati wani abin nan flag ne, ana ce mai colour party. Yawa, wannan colour flag din irin na soja ne. A yanzu haka maganan da nake yi da kai, idan yana nan ba ana yin fareti ba ne, to akan gado yake kwance. Kuma a inda duk yake akwai mai gadi yana zaune a gefenta, a wajen kofan ɗakinta, don ka san kowa wane ne colour party. To colour party na da mai gadi mai kula da ma'amala da ita. Sai kuma aka ce maka irin sai ran da gara ya cinye ta, to wadda bata faɗi a ƙasa ba, to yaushe gara zai cinye ta? To ba nan ma gizo suke taka ba. Kafin yau, idan da ka faɗi da colour party, har lahira za a kai ka, firing squad za a ma. Kafin zamani ta ci gaba, yanzu ya zamanto idan kana riƙe da ita, ita ce za ka ga wani captain, ƙaramin soja bai daukanta, daga lieutenant zuwa sama suke ɗauka.
So sai ka ga idan ana fareti wani kaftin ya soka ta a ya riƙe ta haka. To ita ce kala party. To ina son gaya ma irin su Peter Obi, su Aisha Yusuf, su Amaechi da wasu manyan 'yan siyasa, domin na ga Amaechi har da ɗansa ma ya tafi wani likita, ya ce ko da ko ta kwana ya yi sanarwa, idan wanda wani abu yake bukatan rashin lafiya na gaggawa, to ga ɗansa nan, irin ma'aikaci ne na likita kiwon lafiya. To kaga kenan siyasa ta fara ɗaukan wani harami. Idan a wannan bugun 'yan Najeriya da tafiyar adawa da ma wasu wanda suke cikin jam'iyya, domin ai su Ndume da makamantansu ai 'yan jam'iyya ne, amma sun yarda a yi abin da ya kamata domin a samu sauƙi cikin al'amarin, ba sai a yi zaɓe sai an kwana biyu ba, ko kuma a yi ta ba da labarin da baka tunani. Amma in za a karɓi kuɗin NEPA ko mai loko, sun san inda za a karɓi kuɗin NEPA, ko kuma idan za a yi wani abu na haraji, sun san duk inda za kake. Amma wurin aiwatar alheri ne sai ka je irin labari yana canzawa. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne, ƙura ce wadda ta tashi ta tunnike amma ta sauka. Wannan shine.
Na to baya ga haka, kasancewar lokacin namu bashi da yawa, mu leƙa jihar Kano, inda za mu je mu ga guguwar siyasa ta fara kaɗawa, domin kuwa an je an fara jiyo abubuwan da ka jima kana hasashe na cewar yadda jam'iyyar APC na ta tumbatsa, to fa tana iya fashewa, domin kuwa yanzu an fara ganowa cewar fa tsagu-tsagu ya kai ga cewar fashewar ta kusa wataƙila nan gaba, domin an fara jiyo cewar akwai wani ɓangare da suka yi taro ba kira ɓangare kaza ba, abubuwa wani iri. Kuma jam'iyyar nan, kana cikin jam'iyyar nan, ga can gwamna ya tattaro da shi da mutanensa sun shigo jam'iyyar ku da dai makamantansu, domin tun ranar nan mu samu haɗuwa ba sai yau. Me za ka iya cewa kan haka?
To na farko mune wa balaraban gwamna, Injiniya Abba Kabir Yusuf, lale marhabi da shigowarsa jam'iyyar APC, wato All Progressive Congress, jam'iyya mai albarka, jam'iyyar da ta fi kowace jam'iyya girma a Najeriya, a Afirka. Domin ita take da gwamna wajen 29 a yanzu maganan da ake yi, cikin gwamnoni 30 da nawa, 35 a da shida a ƙasar nan, yawa har da babban birnin tarayya Abuja 37. To me nake ƙoƙari in ce shine, Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, mutum ne da mu ba mu san shi da fitina ba, mutum ne wadda irin dan siyasa ne mai alkunya, mai kamun kai da dai makamantan abubuwa da zaka faɗa. Kuma ko da ya shigo, ai kaga karamcin da jam'iyyar APC ta yi. Shi dattijan siyasa a jam'iyyar APC kuma jagora irin uban gayyan tafiyar, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, ya tabbatar da cewar irin duk wani ɗan takara da ya takara da shi Injiniya Abba Kabir Yusuf a baya, wato irin su Nasiru Yusufu Gawuna da shi Honorable Murtala Sule Garo, Galadiman Garo, irin yana tabbatar maka da cewar ba za su yi takara ba.
Gawuna.
Kuma duk wani wanda yake da niyyar yin takara, shi ma ya sahale ma wa yake da suna injiniya, ya mara mai ba, ya haƙura da takararsa, a tari gaba bayan ya gama zangonsa na biyu. In dai ya zauna shine suna APC tare, to wani ba zai yi takara da shi ba. Wannan shine albishir ɗin da ya mai. A cikin wayannan 'yan takaran, kana magana irin su mai gidana Abdulsalam Abdulkarim Zaura, wanda kuma kai kasancewar irin tafiya da gwani mai daɗi ne, matuƙar gwani bai lalace ba. To Zaura abokin tafiya ne, kuma daidai gwargwado kana iya gane cewar aminin gwamna ne, ana ɗasawa, domin a cikin waɗanda suka a tarar a jam'iyyar APC daga lokacin zuwa yanzu, babu makasancin gwamna irin AA Zaura. Wannan ka faɗa ka ƙara, ko a gaban waye ka ce ni Hassan Sardauna mai magana da yawun shi AA Zaura ya tabbatar maka da wannan, kuma na san duniya ta tabbatar. Kai har kamun kafa ma wasu sun fara yi, saboda ta ina za a samu mafita don su ga sun zama su ma cikin irin wannan akushin da shi mai gida Injiniya Rabiu Kwankwaso yake kokawa an ɗauko an kawo a gidan Ganduje, ko ba gane ba? To ya za a yi su ma su samu su matso, domin su ma su sharbi damar romon demokaradiyya na jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Sai wancan maganan da kake faɗi na cewar aina ta ɗan rigingimu da shauransu. Na taɓa wata hira a nan wurin, shine da ka tambaye ni, to ga Abba Gida Gida yana da shirin zai dawo jam'iyyar APC, na ce ƙwarai kuwa. To idan ya dawo ya za a yi? Sai na ce maka ai waƙan ɗan ƙwairo ne yadda yake faɗi, ga kare da kura.
Ga bunsuru da rago, an ce sun kama hanya. Ya ce to wanda ya faɗi wannan labari, ya ce to ba gaskiya ba ne. In ko gaskiya ne, ya ce to wannan tafiyar akwai wabi, don lalle in wani ya dawo to wani zai kasa a hanya.
Wani bai zai dawo ba.
Dan ba zai dawo ba, zai kasa a hanya. To me nake ƙoƙarin in ce shine, ko dai wasu dole su haƙura domin son ransu ya yi musu yawa, ko kuma dole tafi da su domin ba su da wurin zama a cikin tsarin, ko kuma dai ba irin siyasar da suka saba yi ba ne za su tsinci kansu, ko kuma a'a, irin akwai wani abu da suke so ko na fin ƙarfi ko wani abu, ko kuma dama an yi abin da ba daidai ba, an ci zarafin al'umma. Yanzu kuma lokaci ya zo ba yadda za a yi a ci gaba da yin abin da aka saba a baya. To tun da ko haka ne, to gwara kila a dan irin me ake cewa, a dan gusa, a dan koma gefe, a yi wani abu, a bar wanda suke da niyyar yin jam'iyyar APC su yi. To amma koma menene, wancan rigimar da aka fara yi, an fara ne a karamar hukumar da shi Abdullahi Umar Ganduje ya fito, shi tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na jiha na ƙasa. A nan ne aka yi taron masu ruwa da tsaki, wanda kuma da aka yi wannan taron, daga farko har ƙarshe ba inda aka yi rigima sai wuri ɗaya ne. Su waye suka yi rigima? Ba tsakanin APC ne da NNPP baki ba wanda suka shigo, a'a, ba tsakanin irin masu masaukin baki ba ne, masaukin baki ba ne da wanda aka sauke su, a'a, cikin wanda suka shigo ɗin nan su isu suka yi rigima. Wanne ne rigimar? Shi dan majalisar tarayya, woman leader na jam'iyyar da suka taho tare, Shugabar mata ta miƙe ta faɗi cewar ita fa tana so a yi magana ta gaskiya.
Shugabar mata.
Shi wannan dan majalisar tarayyar, shekarun da ya fa yana yi dan majalisar tarayya, bai tsinana musu komai ba, domin babu wani abu na more sharban roman demokaradiyya da ake gani a wayannan ƙananan hukumar, har da kasancewarsa kusan shekara 25 kenan yana cikin majalisar tarayya. To wannan kalmomin su suka hasala shi, ya miƙe ya yi maganganu. Kuma da ƙarshe dai yaransa, dama ka san an ce gwani ne, yaransa suka fada ciki suka tarwatsa mutane, kowa ya fita cikin Yawa, ya ari na ranta na kare ya kai bantansa.
Ya ari na kare.
To sai na biyu, idan ka je Dan Batta, su waye ne? Da tsohon ɗan majalisar tarayya ne da ɗan majalisar tarayya na yanzu, kuma yawancinsu a yan APC ne. Irin su isu wannan an ce su kawo 20, APC ta kawo 20, wa'ancan su kawo 20. To koma menene, sai ya zamanto a'a, shi dan majalisa, tsohon kakakin ɗan majalisar tarayya na jiha na Kano, yanzu ɗan majalisar tarayya ne Cidari, sai ya kawo 20, shi ma ɓangaren wa'ancan su ma suka kawo, tsohon ɗan majalisa ya kawo 20. To NNPP ita ta kawo 20, ko kun kawo 40, ai haka. To da aka yi wannan shine ka ji an ɗaga murya, duk da dai da ƙarshe an gama meeting ɗin bayan wani lokaci. To amma dai irin an yi musayan murya. Idan ka zo nan cikin birni, wani rigima ne shi ma. In ka duba duk ANPP ba ta ciki, APC ne ta yi rawarta, ta yi kiɗanta, ta yi rawa. Saboda haka a tsakanin su Muntari Isiyak ne da su irin Alfindiki da makamantansu, saboda wasu dalilai na biyan bukatan kai, wasu aka ci wa juna mutunci da zarafi na duk tsawon lokutan da aka zauna ba a hangi haka ba. To amma koma menene, na gaya maka, idan a sabuwar jam'iyya ce, a sababbin mutane ne na jam'iyyar NNPP suka shigo, to za ka ga waɗanda suke tada rigiman a tafiyar a dama can su wasu mutane ne wanda suke jin cewar sun isa, irin su kararsu ta kai tseko. Idan kuma a nan ɓangaren ita jam'iyyar da aka iske ne shugabanninta ko kuma al'ummata, sai ga idan ka matsa sai ga wani ɓangare ne wanda ake son a raba tsakanin tafiyar Barau ko kuma da Ganduje. Domin idan baka manta ba, za ka ga ana ta fitar da kalmomi manya-manya ta hanyar irin su Dan Balki Kwamanda, wanda ya hau kan mumbari daban-daban ya dinga feshe maganganu, ya zagi Ganduje, ya tozarta gwamna, ya faɗi maganganu akan mutane daban-daban, ya faɗi cewar Kwankwaso irin ya kamata ya ɗauki shi Barau, zai ga amana a shekara 2027, wadda kuma shi Barau bai ce zai bar jam'iyyar APC ba. Barau kuma ma har ya fitar ya ce duk wanda yake yin shi, to inda da ana yin Tinubu Barau, to yanzu ya zama Tinubu Abba Gida Gida da Barau, na mutum uku ne. To kaga a nan wurin ya kamata mutane su gane cewar shi adalci yana da muhimmanci. To koma menene wannan maganan, a Dan Balki Komanda ya feshe har a lokacin da yake gabatar yana nuna cewar wa yake da suna mai girma gwamnan jihar Kano, abubuwan da ya yi ko cin amanan da ya yi, butulcin da ya yi, Irin ba ƙaramin maguzanci ba ne. To idan ka ce wa mutum maguzanci, ai kana kafurta shi ne. To koma menene dai, ya faɗa kwaman jami'an tsaron sirri, wato DSS. Mun gada shi yana ba da haƙuri. To mu ma mun anshi haƙurin, Allah ya sa shi ma ya gyara. Domin abin da ya sa nake cewa mu ma mun ansa, duk mutumin da zai kai shekaru irin nashi, amma duk lokacin da ka hau mumbari aka baka dama irin wannan da na samu yanzu, in zagi wancan, in zagi wannan, ina tunanin ban maka yana adalci ba. Ina da 'ya'ya, shi yasa nake har wani lokaci nakan tuna marigayi shugaban kasa Muhammadu Buhari, da aka ce kai baka yi littafi ba, ya ce ai ba zai yi ba, domin idan ya yi littafin nan wasu mutane za su saurara ko za su ga, in suka gani akwai 'ya'ya, akwai jikoki. To kuma irin halayyar mutane da ya sani, in ya faɗi wani abu sai an yi zagi. Ya ce to kaga na ci mutuncin 'ya'yan na kuma shi kuma, amma shi ba a tuna haka ba, shi an mishi. Wannan shine abin da nake so ka gane. Shi yasa a tafiya waiwaye adon tafiya ne. Idan kana yin abu ka yi ta dubawa menene alfanunsa, menene rashin alfanunsa. To a jihar Kano wannan shine abin da yake ƙasa, amma ba wani abu, jam'iyya ba ta samu matsala ba. In Allah ya so za a kai bante.
Na kasancewarka mai magana da yawun shi Abdulsalam Abdulkarim, wanda aka sani da AA Zaura, wadda al'ummar jihar Kano sun jima suna ta kiraye kirayen AA Zaura da ya zo ya tsaya musu takarar gwamna, lura da nagartarsa da kuma amincinsa da kuma gaskiyarsa da amanarsa da dai makamantansu. Zuwa yanzu gashi yau Abba Gida Gida ya shigo, kuma suna inuwa ɗaya da shi Abdulrahman AA Zaura, wanda hakan ake ganin cewar mafarkin al'ummar jihar Kano wanda suke ganin cewar suna ta kiraye kiraye haka din, ana ganin cewar mafarkin kamar da saura, wanda kuma akwai shirye-shirye da tsare-tsare da AA Zaura, wanda baya kan kujer amma yake al'umma suke alfanuwa. Zuwa yanzu ina makomar siyasar gidanku?
To alhamdulillahi, a wancan maganar da na gaya maka, ai na karanta ma abin da shi a tsohon shugaban jam'iyyar Najeriya ta APC da kuma shugaban tsohon gwamnan jihar Kano ya faɗa. Ya ce duk wani mai muradin yin takara saboda sahalewa shi Injiniya Abba Kabir Yusuf ya haƙura, ya mata sun daina. Sai gashi ana maganan kenan an bashi kamar zai yi takara irin kamar automatic ticket.
Kai tsaye.
To shi kuma dama abinda mai gidana Abdulsalam Abdulkarim Zaura yake cewa, in dai takara za a yi an buɗa kowa ya yi, to zai. Amma idan an ce a je a yi mutum ɗaya, ya ce dama ba ya da matsala da gwamna, kuma ya yadda. Ba ma kawai irin ya yadda ba, a'a, duk wani gudunmuwa da za a yi za a ba da, zai ba da. Daga dawowar gwamna zuwa yau, ai kaga ya wakilce shi a jihar Lagos, a inda ya je karɓar mai lambar yabo, wanda shi ai akwai manyan mutane kila ko sun fi shi shekaru ko kuma suna riƙe da mukamai manya-manya, amma bai tura su ba, ya tura Abdulsalam Abdulkarim Zaura. Wannan ya nuna maka cewar akwai kyakkyawan tafiya. Idan baka manta ba, a shekara 2023 Abdulkarim Abdulsalam Zaura ya takarar gwamna, amma daga ƙarshe saboda mai ladabi da biyayya ne, mai bin umarni ne da shawarwarin al'umma, mutukan nagari ne domin ganin cewar an ci da jihar Kano gaba da al'ummanta, sai ya anshi duk shawarar da ya zamanto ingantacciya. Saboda haka aka ce bar takarar gwamna ya zo ya takarar sanata. Ba ma an bashi sanata ba ne, a'a, ya zo ya takarar sanata. Sannan ya dawo ya takarar sanata, ya ci kuma zaɓe, aka bashi takara. To yanzu da ma ya yarda cewar idan za a yi hakan babu matsala. Bai ce lallai sai an bashi automatic ba, domin in za a yi takara da yardan Allah za mu ci takarar sanata a jihar Kano ta tsakiya, ba ma jin wani haufi. Kuma ballantana ma in dai ana yin abu don Allah ne da halacci, to ai da Zaura akwai abin da Bature yake cewa ya biya dues ɗinsa, wato ya cancanci a ɗauka ma a bashi, domin hai akwai wanda suke yin bacci ba su san ma ana takara ba. Sun ci zaɓe, sun yi abin da suke yi, amma yau ka ji abin da suke faɗi ai. Sun ce wa gwamna ba da amana, sun ce mishi mara mutunci ne da makamantansu. Kuma mutumin da ya kai irin wannan shekarun ya faɗi wannan maganganun, kuma ma ba abu nan ta tsaya ba, hatta ɗansa ka ji irin yagarigan da yake wa mutane da shauransu. Har ma shi ya kai cewar sun ce, ya ce duk wanda aka bashi mota, irin shugabannin jam'iyya su mai da ko shugabannin jam'iyyar APC, wato masu da ruwa da tsakin jam'iyyar, su mai da motocin nan da shauransu. Shi kuma mai gidana ya ce to idan dai haka ne, in duk wanda ya mai da mota sai a bashi sabuwa.
Sabuwa garau ma kila da wancan ta shekara ko shekara 2. Zauren alheri zai baka mota. Irin ma mota ba mota mota ba. An ɗauko sharan an baku, kuna ta cewa an baku motoci, sai mu baku motoci masu rai suna nan, domin shine kaɗai zai iya yin wannan a ɗan tsakanin nan, a kuma jihar Kano, a kuma Kano ta Tsakiya, domin yana da shirin yin takarar gwamna ba ɗan sanata ba. To don ya an maida ma 'yan Kano ta Tsakiya, wanda kai kana bacci aka announcing ka ci zaɓe. Wancan zaɓen ma haka aka yi, alfarman su Muhammadu Buhari ne marigayi, amma shi ya fara ya kwaye mai baya, ya fata-fata ya ce ba don su Buhari ba ne, ba taimakon su ba ne. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan na wa yake da suna na tafiyar Kwankwason nan, in ba don guguwar Kwankwasiya ba, ta ina Hanga zai ci zaɓe? Shi aka zaɓa, ko da aka fitar da zaɓen shine a ƙuri'a. Malam Ibrahim Shekarau aka zaɓa, domin shine gwamna, shine tsohon sanata, kuma shi ya yi takara, shi hukumar INEC da jam'iyyar NNPP ta ba da. To amma da yake ɗan tamore ne, irin 'yan siyasan nan ne, 'yan baki da kunu, wanda dama ta kan haɗe sai su fi kowa jajircewa, su yi ta baka labarin irin me ake cewa irin kirgan dokin Sarkin Rano da mai rai da matacce. To irin wa'annan abubuwan ne ake ba da labari. Saboda haka siyasar mu a gidan AA Zaura a jihar Kano babu wani abin da ya taba ta, ba wani kuma abin da muke jin tsoro. Kar ka manta, ko kwana 5 bai yi ba ya cika shekara 49. Shekara 49 ai tafiya ta yi tafiya. Amma idan kana maganan dan siyasa, ai za ka sa shi a dan siyasa matashi, domin ko 50 bai yi ba. Idan kuma dama ce ta shekaru, yana da sauran shekaru da in ya Allah ya ara mai rana zai iya yin sanatan, ya zo ya yi gwamna. Kar ka manta, irin yana ɗaya daga cikin ya fito gidan da Allah yake tsawaitawa mutane shekaru, domin da mahaifinsa da mahaifiyarsa suna raye, dattawan arziki da iyayen arziki, suna nan suna mai addu'a. Duk abin da ka gani yake yi irin addu'ar iyaye ne, wanda kuma wannan muna dogaro da haka, muna kuma alfahari da haka. Za ka ga kalma ko faɗinta zai yi, insha Allahu Allah ba zai bashi ya faɗi kalman da zai ta nadama ba. Domin me? Domin yana zaune da su lafiya, kuma yana zaune da mutanen da yake tare da su lafiya, irin da mabiyansu da wanda ma ba san. To mutumin da kawai bai san ka ba ya ganka, ya ga kuma alamun halin da ake ciki. Mun zo sallan Juma'a ne a nan National Mosque, sai wani mutum yake maganan cewar ai an kore shi a gida, kuma yana da lalura kaza, yana da kaza, ga abin da abin nan babu. Nan take bai san wanda yake zaune kusa da shi ba. Bayan idar da sallah sai ya sa ɗaya daga cikin ka karɓi account ɗinsa, nawa ne yake neman kaza, aka samu ninkin ba ninkin. Mutumin nan ya zo yana ta kuka, yana waya yana kuka, domin ya karɓi namba domin a tabbatar da an sa kuɗin saboda shaida. Na karanta maka wannan magana. To ina ga wanda irin kai mutum ne fa ya ɗauko kuɗi wajen naira miliyan 1,000, biliyan 1 ba da domin 'yan shaye-shaye da irin 'yan daba a dawo da su cikin hayyacinsu su zama mutane na ƙwarai, kuma a ba su jari. Mutum ne ya waye gari ya gane cewar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya ta da ƙarƙashin jagoranci USAID ta daina ba da gudunmuwan da take ba da na irin harkar madaran tamuwa ɗin nan, yara masu ciwon tamuwa, irin ya siyo madara wadda ya cika store guda uku, ana rabawa mata masu haihuwa a duk asibitocin jihar Kano, wadda an raba kusan yanzu nan store guda biyu, saura guda ɗaya, don kawai al'umman jihar Kano. Malam, wannan tafiyar da muka yi da ni aka kaddamar da wani gini a command na 'yan sanda na jihar Kano, wanda shi ya yi musu, ya gyara, ya komai, aka sa kayan zamani na alatu, yadda aikin ɗan sanda zai zama zo an same shi cikin natsuwa da sauƙi da yalwata. Domin ne domin gina mutane. A ƙaramar hukumarsa yana nan ya gina ofishin 'yan sanda, wato police station. Kar ka manta, a baya shine ya ba jihar Kano gudunmawar motocin 'yan kwana-kwana guda biyu har da ambulance ɗinsu, banda motoci da ya raba a ƙananan hukumomi guda 44 na Najeriya. Kowa ya gani wannan a wannan na jihar Kano 44. Kuma aka waye gari banda irin motoci ɗaiɗaiku da yake ba mutane, ya kuma koma senatorial na district na jihar Kano guda uku, ya yi ofis ya ba su motoci. Malam, ina son ka san da cewar Zaura ba sa'an yawanci ba ne a harkan siyasan nan. Akwai waɗanda na tabbatar da suna da abin da Zaura yake da shi a hannunsa, wallahi ba za su yi takarar siyasa ba. Wasu ma sun fito sun faɗi wannan, sun gaya mishi, kuma shi ma in yana ji na ya san wannan magana. Ni ɗin nan ko shekaran jiya wani ya gaya min, ya ce, "Kai malam, ni fa da ina da kuɗin mai gidanka, A ce ina da kuɗin irin mai gidanka, wallahi tallahi siyasa ko ta inda take ba zai kalle, ba zai kalle. Don me ba za ku ga mai bai je ya bar siyasa? Ya na yi dariya, ya na ce to ai za ka gani ka yi digiri ɗaya, ka yi biyu, ka yi uku, kila ka je kana aikin gwamnati, amma ba ka da wata daman da za ka yi ka ba wa mutane gudunmawa cikin sauƙi. To wannan mutumin already ya riga ya kai peak. Peak shine me? Duk abin da kake nema domin ka ji daɗi a duniya, ko mota, ko riga, ko gida, ko iyali, duka yana da su. Allah ya azurta shi da mata ta ƙwarai, ya azurta shi da 'ya'ya, ya azurta shi da gida, ya azurta shi da abin hawa da abin da zai wa mutane da shauransu. Abin da yake nema shine ya samu wannan ya yi transforming domin ya yi amfani da wannan damar. A mutum nawa kake gani sun zama gwamnoni ko sun zama sanatoci, sun samu da madafan iko, maimakon su taimaka wa mutane sai su je suna taimaka wa kawunansu? Wannan shine abin da kawai yake sa ake yin siyasar. Kuma shi yana yin hakan ne domin ya tabbatar Najeriya tana cikin ƙasashen da duniya za ta girmama, kuma 'yan Najeriya su yi alfahari da su, da 'ya'yanmu da jikokinmu da za su rayu ko da bayan bama nan, a ce irin su AA Zaura sun rayu kuma sun ba da gudunmawansu bil haƙƙi da gaskiya.
Na'am, to baya ga wannan, kafin mu je ga batun yadda ƙungiyoyin addini suka sako shugaban jam'iyyar, shugaban hukumar zaɓe na ƙasa, domin ganin an shugaban ƙasa ya cire shi daga kan mukaminsa, bari mu kalli siyasar birnin tarayya Abuja, wadda kwanaki ne kaɗai suka rage na gudanar da zaɓukan ƙananan hukumomi na nan birnin tarayya Abuja. Jam'iyyar ku ta APC tana nan tana ta guguwata ta mamaye birnin tarayya Abuja, duk da ma dai akwai wasu ƙananan hukumomi da ake ganin zai iya gagaran kundila. Shin ya kalli Christopher Musa da kuma irin gudumawar da ake ganin cewar ya bayar a lokacin da yake mulkinsa da a yanzu da kuke nema masa dawowa karo na biyu?
Honorable Christopher Zakka Mai Kalangu, ba Musa ba.
No, to lalle ba.
Shine shugaban karamar hukumar
Zakka Mai Kalangu.
Abuja Municipal Area Council. Kafin ya zama shugaban karamar hukuma ya yi kansila, kila kai baka da labari. To ai da ya kansila, ka ɗauka chairman na local government yayi, saboda irin yi a kayan alheri da shauransu.
Wato gwadajje ne.
Gwadajje ne ai, tested and trusted ne. So da ya zo chairman na local government, wallahi ba ka tambaye ni rantsuwa ba, ƙauyukan da ba su taɓa tunanin za su amfana ba da ruwa, to ba ruwa ba kawai, har titi a yi musu. Su taku share ɗin nan, su sharati ɗin nan, su burum, su ina ne, ka je ka gani. Ka je su akwai su Zauda, su Zayeda, su Tungan Madaki, su Tungan Alhaji da makamantansu, can wajen Airport Road ɗana da su bayan Jiwa ɗanan da shauransu da Gwagwa. Ka ga duk inda ka je sai ka ga landmark nan, san me ake cewa shaidar cewar wannan shine shugaban karamar hukumar Sai ka ga wani aiki.
Sai an ga shaidar aiki.
In ba ga titi ba, ka ga makaranta. In ba ga makaranta ba, ka ga ruwa. In ba ga ruwa ba, ka ga wutar lantarki. In ba ga wannan, za ka ga dai wani abu, ko kuma za ka ji ya tara mutane an yi musu kayan al'amari na alheri. Ko kuma in ka je ƙauyuka inda ake noma, ka ga yadda aka yi facaka da taki da makamantansu. Ina son ka san da cewar wani mutum ne wanda ban san mutane nawa yawa aure ba. A ministan babban birnin tarayya Abuja, akwai wani taron da aka yi a lokacin kaddamar da wata hanya ta Kabusa ta Kushara ɗinnan, Sharar Tiketi. Sai yake cewa ga wanda ya kawo muku titi ba ni ba. Ya ce kullum yana cikin gidana, ina tashi sai in same shi yana jira na. In ce kai baka je ofis ba? Ya ce na je ofis, mutane na suna da abin da suke buƙata. Abin da ya fi karfinsa kenan nake so in gaya ma. Ya ce to da haka ya yi musu duk abin da baka tunani a karamar hukumar birni. Akwai hanyoyin da irin da baka isa ka bi ba, irin hanyoyin Bagalafe in ka je Nyanya. Akwai irin angwanni a irin su me yake da suna Jikwai da shauransu, wanda idan ka je irin su Kurudu, irin su Orozo, ka je har su Ƙarshe da wasu makamantan unguwanni. Ina son ka san da cewar in ka je ƙauyuka irin su Corin Bisa, Gugugu, Waru, Burum, ina karanta ma wannan, za ka san wannan mutumin shine ciyaman, kuma ciyaman da kake buƙata. Duk inda ya je kamfen ya tsaya, wallahi tallahi za ka ga mutane suna ta ina Mai Kalangu, ana ihu, ana dariya, ana shewa, ana sun gode. Har yanzu ban ga inda aka je. Ka san ita jam'iyya mai mulki tana da laifi, ko ba komai kawai za a ce mata tana da laifi, ko da bata yi laifi ba. To ballantana ba za a rasa ba ai, tunda mu yan adam ne. Amma ina son in shaida maka, ban ce maka ba, a shekara 2023 muna kamfen a garin nan, akwai inda muka je An hana mu mu wuce tsakanin Keti zuwa Sharati. Jiya mun je, yadda ka san mun je gidajenmu ne. To ga titi, an kai musu ruwa borehole borehole, wani goma irin industrial abin nan, mai ake cewa?
Babban dam ɗin nan.
Borehole ake ba da wanda yake ba da unguwa guda irin ruwan. Saboda haka wanda da suke magana, ina jin wasu suna cewa, "To yanzu ga ciyaman, da suna zuwa nan suna buɗe mu da kura, gashi an mana titi, makarantar mu an gyara, wani primary school ɗin nan." Ka je ka ga yadda aka primary school ɗin nan, ka ɗauka kana London ne. Ina son ka san da cewa ko lokacin da aka yi yajin aiki na ƙananan hukumomi, ƙaramar hukumar birni, wallahi tallahi da dan ne da ya biya. To amma bai isa yi ba saboda ai ƙungiya ce na ƙananan hukumomi ƙarƙashin jagorancin ALGON. Sai abin da za su yi dole tare za a yi. Wani lokacin in yi magana ma cewa suke yi saboda yana da ƙaramar hukumarsa ta fi kowace kuɗi. To in ta fi kowace kuɗi, ai shauran da sun taɓa yi, amma da suka yi, me suka yi? Akwai abin da za su iya nunawa ne? Babu abin da za su iya nunawa. To me nake ƙoƙarin gaya maka a nan wurin shine, mu ba mu san wani abu ko daga Allah ba, amma in dai tarayyar mu da al'umman babban birnin tarayya, ƙaramar hukumar babban birnin tarayya, wato AMAC ne, mu da al'umma sai dai san barka. Kuma ba na tunanin ai mai kalangu ne da shaura ko a ina kake magana, domin in ka gan shi kai mai kalangu ne, irin kana zaune a gidanka da asuba za ka iya ganin shi ya zo ya gaishe ka kuma a yi ma ihsani. Me kai a nan wurin in ka ce to ai muna bukatan abu kaza a unguwar nan ko abu kaza a unguwar nan, na sani akwai yaron da na sani, sai na ce kai wani ban ganin shi ba kwanan nan. Sai aka ce ai ya kai wajen yanzu wata 3 kenan bai dawo ba. Na ce me ya faru? Ya ce to ai ka san ko zuwa gida baya yi saboda babu. Na ce eh. Sai kunnen mai kalangu ya ji labarin nan a nan cikin Garki. Yaron nan ya ɗauko kuɗi masu nauyi ya miƙa mishi. Yaro da ya koma yana can yana noma, yana harkan jari a garinsu, ya ƙi dawowa. Saboda me? Saboda mai kalangu alheri ne. Ina son gaya maka cewar ayyukan mai kalangu, ni na daɗe ban ga ciyaman. Kuma abin mamaki, kar ka manta, Gbagi ne, Kirista ne, amma ina son ka sani cewar ba ka iya bambancewa ko Bahaushe ne ko Bahilatani ne ko kuma Bayarbe ne ko Inyamuri ne ko Gwandara ne ko wani yare ne. Jiya da muka haɗu sai ya ce, "Babban yaya." Na ce, "Na'am." "Saboda Allah, ka ji daɗi ko baka ji daɗi ba?"
Za ka ji.
Ka ji daɗi. Irin duk inda ya ganka ko karya kake, in dai ya san wannan wane ne, zai ce, "Abdul Fatah, ya aka yi? Yaya kwana biyu ban ganka ba? Ko na yi maka laifi ne?" Irin wayannan abubuwan. Ai zo mu ci tuwo ya fi tuwon daɗi. In dai mutum ya san Bahaushe, abin da yake nufi shimfiɗan tabarma ya fi shimfiɗan fuska, ya fi shimfiɗan tabarma. To haka rayuwar mai kalangu da aikinsa na ƙwarai da nagari yake cikin al'umman babban birnin tarayya Abuja, musamman Abuja Municipal Area Council.
Na to bari mu karkare shirin da batun maganar ƙungiyoyin addinin Musulunci da suke ta kiraye-kiraye na cewar dole sai an cire shugaban wato a hukumar zaɓe na ƙasa saboda wasu abubuwa na ƙabilanci da na addinanci da suka yi tasiri a baya. Menene ra'ayinka akan haka?
To ra'ayina akan Professor Amupitan kake magana ko?
Shi nake
Shugaban hukumar me ake cewa?
Zaɓe na ƙasa.
zaɓe Na ƙasa, wato Professor Amupitan. Wato Amupitan, lokacin da ya maganganunsa, na tabbatar bai taɓa tunanin ko mafarki ya yi tunanin Allah zai kawo lokacin da zai zama shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ba. Shi yasa aka ce idan ka tashi ka san cewar ɗan adam irin makiyayi ne. Hatta manzo da yake magana akan ɗan adam ya ce daidai mata da suke cikin gida su ne suwaye? Matan kulle. Ya ce makiyaya ne, domin ko bi kiyama sai an tambaye su abin da suke kiwo. Menene kiwon? Ai akwai 'ya'yansu, ai akwai mazajensu, ai akwai 'yan uwansu. Wani irin zama aka yi? Akwai maƙwabtansu. An yi zaman amana, an yi zaman gaskiya, an yi adalci wa juna. To wannan shine. To me zan so na ce a nan wurin? Amupitan bai ma mutane da yawa adalci ba, musamman ni ina cikin waɗanda bai wa adalci ba.
To me yasa ka faɗi haka?
Domin kwata-kwata yawa Hausa Fulani, ai kabila ta ce, musamman ma kabilar bai ihila ne. Yanzu shikenan da muke yara, in ka je an yi fashi, Inyamurai ne, sai mu ce Inyamurai ne yan fashi. An ba a kama ka ba, ai ba za a ce maka kai dan fashi ba ne. Amma haka ya kalli irin kabilar Hausa Fulani da Bahaushe da Bahilatani, ya mata tsororo. Ya kalli ɗaya daga cikin mutanen da muke kimanta a duniyar Musulunci da kuma yankin Arewa, shine waye? Shehu Usman Dan Fodiyo. Ya fece shi, ya waye gari ya faɗi maganganu manya-manya a kanmu.
Kuma sannan ka ɗauko hukuma irin wannan wanda take ba da zaɓe ta hana zaɓe, ka ce shi ita zai jagoranta. Amma manyan malaman ƙasar nan da majalisar malamai ta ƙasa, wato Supreme Sharia Council, ta fito ta yi ƙorafi, ta ce kar a tabbatar da shi domin ga kalmomin da ya faɗa akwai abin haɗari a cikin duba al'amuran nan, a duba a gani. To ita dai wannan gwamnatin ta sha gulatin bangaro. Ka san dai ba zan ajiye addini na saboda wannan gwamnatin. Don duk wanda ya taba addini na ya taba abin da ba zai iya karewa ba. Ma'ana shine ba zan yarda da reni ba, ban yarda da rashin kunya ba. Sai gashi an waye gari a cikin 'yan makonnin nan disan majalisar malamai ta hukumar shari'a ta malamai, shari'a ta ƙasa ta musulunci, ta ƙara tunatar da gwamnati, amma ko bihim irin ba a yi ba. To amma sai na tuna lokacin da aka rubuta a ƙungiyar kudancin jihar Kaduna, mutanen jihar Kaduna, kudancin jihar Kaduna, da kuma ɓangaren mutanen Malam Shehu Usman Dahiru Bauchi da Shi'a, irin an hana Malam Nasiru El-Rufa'i minista. To idan ko haka ne, ashe ƙarya ce. Dama dama ainihin hana ce. In dai laifi take sa ayyukan da ka yi ka bayyana, ka ce wannan mutumin don baya da kirki, ya yi kaza, ya yi kaza, kuma a bayyane ke shi fa abin da ya rubuta suna nan, bayan suna nan, suna a Majalisar Ɗinkin Duniya, suna duk inda za aka kai korafi domin a ci mutuncin ɗan arewa ko kan makamantan wannan. To amma abin da yake tsoratar da ni, na ga wani labari shekaran jiya inda ita uwar gidan shugaban ƙasa take cewa a ci gaba da kaiwa arewa hari na menene na 'yan ta'adda. To wannan al'amari yana ban mamaki, ko dai ana tunanin ba za mu iya zaɓe ba ne, ko kuma ana tunanin ba mu isa ba ne, ko domin ba ma gwamnati ne ya sa ake faɗin wannan maganan, ko kuma a'a, kama ka je mata uzuri akan wannan. Ai da aka kai harin nan ba a kai ma 'yan daba hari ba. To in an kai, a fito da bayanan mana inda harin ya faɗi. Ba Fulani da 'yan ƙauyawa aka nuna nan a Niger suna wasa da shi ba a cikin ƙaramar hukumar Mashegu, aka je motar ɗan sanda suka ɗauka. Can kuma a ita Jabo a ƙaramar hukumar mai take Tambuwal, ba can shi ma akan wani ɗan tsauni aka nuno da shauransu ba. A tarihi ba a taɓa jin 'yan fashin daji ko kuma makamantan wannan ba a wannan yankin. Saboda haka idan magana ake yi, ko dai an rena hankalinmu, ko kuma muna jira mu ga yadda dai za a kaya daga nan zuwa zaɓen 2027, wanda shi Amupitan ake tunanin shine zai gudanar da wannan zaɓen. Yan arewa irin suna kallo kuma suna ji kuma suna sauraro. Mu wannan shine dai saƙon, bai wuce wannan ba.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, Comrade Hassan Sardauna. Za mu jalin zamin shirin a daidan lokaci. Masu kallon mu, muna ba ku haƙuri na rashin lokaci da aka shashen lokaci da aka samu, wadda na san amma dai abin da muka samu din kana zai amfanar. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah sannan shirya na gabatar, sai kuma bakon namu Comrade Hassan Sardauna, mai magana da yawun wato Abdulsalam Abdulkarim, wanda aka sani da AA Zaura daga jihar Kano, kuma shari'a kan al'amura na yau da kullum, sai kuma abokan aiki da suka taya shi ne zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Muhammad Ammar. Nake wani fatan kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.